Ni da Matar Ogana, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan ta fito ta fara tako cikin sanyin jiki. Da ka ganta ka san tana cikin damuwa. Kai tsaye ta shige cikin asibitin. A reception ta tsaya ta karɓi key ɗin ofis ɗinta. Kamin ta haura sama ta buɗe wani ofis da aka rubuta Dr. Aima. Katafaren waje ne da ya gaji da haɗuwa. Ga wata lafiyayyen kujera mai kamar gado ta hutawa. A taƙaice dai komai akwai na zamani mai masifar kyau. Hakan ya sa ta bajewa a kai ta fara wani wahalallen kuka. Jikinta kau cikin lokaci ya ɗauki rawa, zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Da ƙyar ta miƙe ta ɗauko paracetamol da ruwa ta ɓalla ta sha. Ta koma ta lumshe ido. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Adnan mutum ne amma kamar ba lafiyayye ba. Mungu ne. Akwai iya tauye haƙƙin iyalin shi. Yayin da ita kuma ta kasance mai tsananin buƙata. Shi kam aikin gabansa ya fiye mai faranta mata. A haka ta yi ta nazari tana tuno yadda ta fara fuskantar matsala tun bayan aurensu. Ido ta zaro lokacin da ta ga ƙarfe 2:30 ta yi na dare. Da sauri ta zaro wayarta ta latsa wayar shi ta shiga kiran shi. Tana gab da katsewa ya ɗauka tare da faɗin, "Kina buƙatar kuɗi ne ko wani abu?" Kamar ta ci uwarsa haka ta ji. Amma ta daure ta ce, "Dama na manta ban faɗa ma zan fita ba, na ce bari in kira ka." "Ok, ai na san kina aiki, so wannan ba damuwa ba ne ba. Na san kin san dai kawai, kina son dai kawai ki ɓata min lokaci ne. Za ki iya ajiye waya, ina aiki." Ajiyewa ta yi tare da miƙewa ta ɗauro alwala ta fara sallah da neman zaɓin Allah a kan rayuwarta wadda ta fara isarta gaba ɗaya. Don ta fara jin tsanar Adnan har cikin ranta. A haka aka yi asuba. Da ƙyar ta iya sallah ta yi azkar kamin ta koma bacci. Washe gari sai ƙarfe 11 ta yi wanka ta fito don komawa gida. A wajen parking space ta haɗu da aminiyarta Hajiya Asiya. Bayan sun gaisa ta bi ta da ido tare da jan hannun Aima suka shiga mota. Ta ƙura mata ido tare da cewa, "Me ke damun ki, Hajiya Aima?" Murmushin takaici ta yi tana mai kama hannunta ta riƙe sosai tana cije lips kamin ta ce, "Asiya, ina cikin damuwa. Babu abin da na nema na rasa a gidan Adnan. Amma kulawa ko sam bana samu. Aikin shi shine farin cikin shi. Asiya, kin san ina da matsala, ina buƙatar mijina Asiya. Bana so na faɗa halaka, don Allah ki taya ni addu'a. Allah ya tsare ni ya kuma bani juriya." Murmushin takaici Asiya ta yi tare da faɗin, "Wai ke Aima, me yasa kike da bala'in taurin kai ne? Akan me ba za ki iya kashe auren wannan dattijon banzan ba? Ya je ya auri biro da takardar mana. Mutum ko soyayya bai iya ba kamar wani dabba." Hannu Aima ta ɗaga mata ta ce, "Ban ce ki zage shi ba, mijina ne. Amma ki min addu'a kawai." Wayarta ta zaro ta fara latsa wani group na magunguna na Ummi Aisha mai suna kayan gyaran aure. A nan ta shiga ta ce, "Kin ga wannan group ɗin? In dai har kika bi abin da aka ce, wallahi wannan mijin naki mai mazuran banza sai ya dawo kanki. Kaya ne ake siyarwa na bala'i. Ko jiya sai da Hajiya Hauwa ta kira ni tana ƙara faɗa min kyan kayan. Ni ma sai Abban Hanif zai zo zan je in kwaso. Babu kayan banza, akwai kaya masu kyau amma akwai kuɗi. To amma biyan buƙata ya fi dogon buri." Murmushi ta yi ta ce, "Ina, ba zan taɓa amfani da abin da zai karkato hankalin shi a kaina ba. Sai dai ni ma a yau na fara jin tsanar rayuwa da shi da nike a yanzu. Ina so na yi sabon aure na soyayya da kulawa. Adam ba don komi ya aure ni ba, sai dai kar a ce ya zauna ba shi da iyali. Shekara ta 15 da aurenmu, amma kullum jiya yau ba zan iya ba.
Sai dai zan bi shawararki wajen mallakar duk abin da zai jawo hankalin shi kaina. Yayin da ni kuma zan murza kambuna sai ya gane ba shi da wayo wallahil azim. Dan sai na rama duk abin da ya min kafin in bar shi in nuna mai wutsiyar raƙumi ta yi nisa da ƙasa. Wata sassanyar guda ta saki, don dama ta daɗe tana burin rabuwar Aima da Adnan, don ba shi da mutunci. Baya barin ko su ƙawayenta na raɓarta. Duk wani wanda zai kasance za ta raɓa ta ji daɗi, baya yarda suna kasancewa tare. Daga ita sai Baraka mai aiki, wacce ita ma da ƙyar ya amince da zuwanta. Ga Aima marainiya ce, shekararsu ɗaya da aure, iyayenta za su kawo mata ziyara suka yi accident suka mutu. Danginta kuma kaf ɗinsu suna Agadez don buzaye ne asalinsu. Asiya ta ce, "Yanzu bara ki ga. Kin ga ba daɗewa yake yi ba ko? So yanzu za mu je gidan Ummi Aisha mu karɓo saƙon, kin gane? Bara mu bi address ɗinta." Kai ta jinjina mata kamin ta lumshe ido. Asiya ta fara kiran lambar ta suka gaisa ta shaida musu zuwansu. Kwatancen gidanta ta musu suka ɗauki hanya. Ba su sha wahala ba suka gane gidan. Cikin girmamawa da mutuntawa ta tarbe su suka ɗan tattauna matsala gidan Aima kamin ta ɗauko wata jikka mai masifar ƙamshi gabaki ɗaya ta mamaye falon da suke zaune. Zama ta yi tana sakin murmushi tare da ɗauko wata ƙaramar kwalba kamar ta garin lalle. Ta jujjuya ta ta kalli Aima da ta zuba mata ido kamin ta ce, "Karɓa wannan, humra ce mai tsananin sirri. Kar ki yi kuskuren wani ya ji ƙamshinta, za ki iya cutar da shi. Wannan kuma za ki yi amfani da shi ta hanyar tafasa shi, ki jefa tsamiya guda ɗaya ki sha half cup. Sauran bayanin in kin dawo ma yi magana." Kai ta ɗaga mata don ita kanta ƙamshin wani bala'i yanayi yake jefa ta. Duk ta kasa natsuwa. Bayan ta biya kuɗin suka tashi suka tafi. Aima ta kalli Asiya ta ce, "Sister, wallahi na natsu da matar nan. Kana ganin abun nan zai yi, don ni baki ji ma yanda kike ji ba. Nake ji ba." Ta ƙarasa tana ɗaukar ruwa ta ɗan watsa ma fuskarta kamin ta sauke ajiyar zuciya. Asiya ta kalle ta cikin tausayawa ta ce, "To ni ma ai gobe zan zo in karɓi nawa, kin san oga na hanya." Baki kawai Aima ta taɓe suka je ta sauke Asiya ta wuce gidanta. A falo ta iske shi zaune da kwamfuta kamar kullum yana latse-latse. Gefen shi kuma ruwan faro ne mai sanyi. "Sannu da gida," ta ce tana neman wucewa. "Yauwa," ya ce ba tare da ya kalle ta ba. Shafa shi ta za ta wuce. A zabure ya juyo yana kallon ta, ba tare ma da ta san yana yi ba. Kwamfuta ya rufe tare da lafewa cikin kujeran ya fara bin ta da kallo yanda take juya jikinta cikin natsuwa har ta haura sama. Wani masifaffen ƙamshi yake jin tana yi mai ɗaukar mai da kasala. Wayar shi ya ɗauko, amma kanshi ya ƙi barin hancin shi. Bai ankare ba ya fara jin canjin yanayinsa. "Ya salam," ya ce a gigice yana miƙewa ganin yadda ya zuba uban kere ta cikin jallabiyarsa. Bakin shi ya cika da iska, yana jin jijiyar shi kamar ta tsinke. A haukace ya fara haurawa saman bibbiyu uku-uku. Fatan shi kawai ya je gare ta. Tsaye take, ƙamshin duk ya ishe ta gabaki ɗaya, sai murmushi take. A haka ta tsince kayanta, burinta ta yi wanka, amma ƙamshin hannunta daɗin shaƙa yake mata. Turo ƙofar da aka yi ya sa ta kallon wajen a gigice, don tunda take da shi tsawon shekara 15 bai taɓa shiga ɗakinta ba. A ganinsa ƙasƙanci ne ya zo wajenta. Cikin mamaki ta ce, "Lafiya yallaɓai?" Kanshi ya ɗan sosa yana nuna mata saitin jikin shi da ido ya ce, "Ina son keɓancewa da ke yanzu ba anjima ba." Cikin farin ciki ta ce mai, "Da gaske?"
Ba walwala a fuskar shi ya ce, "Eh, ki yi sauri, amma ina da abin yi. Na ga kin cika matsawa ne na ce bari in taimaka miki." Ok, ta ce cikin fara'a. Kamin ta ce, "Mu je, dama na yi wanka asibiti." Fita suka yi har ɗakin shi. Bai bari sun ƙarasa falo ba ya fara rarumarta. Biye mai ta yi tare da ida hargitsa mai lissafi. Cikin lokaci ya fara dafa kanshi da kwarara wani uban ihu, kamin ya yi kanta gadan-gadan da niyyar cimma burin shi. Duk bala'in yanayin jin daɗin da take ciki bai hana ta sanya duka ƙarfinta ba ta ture shi ƙasa, ta tashi a guje ta yi ɗakinta, ta mayar ta rufe, tare da jingina da ƙofar tana sauke ajiyar zuciya. Ida zubewa ƙasa ta yi, tana jin wani masifaffen yanayi ga jikinta sai karkarma yake yi. A hankali idonta suka fara saukar da ƙwalla masu tsananin zafi. "Aima, meye haka? Ki buɗe na ce in taimaka miki." Adnan ya faɗa a gigice cikin tashin hankali yana ta safa da Marwa. Da ƙyar cikin rawar murya ta ce, "A'a, ka bar shi, na gode, na samu gamsuwa a haka ma." "Wallahi Amma kika ja jijiyata ta tsinke sai na ci ubanki. Jakar ina ce ke? Na ce ki buɗe. Ko dama ban faɗa miki zan neme ki ba in ni na so?" Jajayen idonta ta ɗago tana mayar da numfashi kamin cikin wata kasalalliyar murya ta ce, "Yallaɓai, na ga dai ni za ka taimakawa, kuma na ce a'a, so ka bar ni don Allah." Ta ƙarasa tana bajewa wajen tare da damƙe mararta. Karkarwa sosai jikin shi ya ɗauka. Yana jin wani iri kamar jikin shi zai tsinke tsabar bala'in miƙewa da yayi. A guje yayi ɗakin shi, ya haye gado tare da kwaso fulo ya hau tumurmusa. Amma duka dai a banza. Ƙasa ya sauko tare da ɗora hannun shi a kan kwalkwalin da ke kan shi. Kanan ya saki wani marayan kuka ya ce, "Tabbas Aima, sai na illata ki, na miki lahani. Kamar ni mijinki zan neme ki amma ki ce min a'a? Wallahi sai na baki tarbiyya." Ganin wannan bata masa ba, ya sa shi tashi ya ƙara komawa bakin ƙofar ya fara mata faɗa da nuna isa da gadara. Amma ko ƙala bata ce mai ba, don ita kanta hawaye take yi. Sai da ya gaji ya koma ɗakin shi, ya samu ya shiga toilet ya yi wanka da ruwa mai bala'in sanyi. Ko ya ji relief, amma shiru. Samu ya yi shaf-shaf ya zura kayan shi, ko mai bai murza ba ya sako yana sake kallon sassan jikin shi da babu alamar kwanciya. Har lokacin ƙyam yake tsaye kamar falwaya. Tsaki ya yi tare da sake yin kwafa a karo na ba adadi. Kamin ya ɗauki wayar shi ya kira direban shi don su ɗan fita, don ba zai iya tuƙi ba, amma ya ji wayar duk a kashe. Kanshi ya dafe yana tuno maganar da ya ce da su kowa zai iya kashe wayar shi ya je ya samu dogon hutu na tsawon wata ɗaya kamun su koma bakin aiki, ashe kanshi ya yi wa tsiya. Babbar riga ya zura tare da fitowa falo yana sake bubbuɗa ta don rufa ma kanshi asiri. Baraka kawai ya iske tana goge kayan kallo, har ƙasa ta gaishe shi ya amsa cikin isa yana niyyar yin waje kuma ya ɗan juyo ya ce, "Ko mijinki ya iya tuƙin mota?" Juyowa ta yi don ta tabbatar da ita yake koya. Kai ya jinjina mata alamar tabbatarwa. Cikin ladabi ta ce, "Gaskiya a'a yallaɓai, sam bai iya ba. Gadi dai ne yake yi asibitin Hajiya. Amma akwai babban yaronmu ya iya, don da yana tuƙa motar maƙwabcinmu suna yin jigila Dutsin-Ma zuwa Katsina, kamin kuma Allah ya kawo sanadi mai abun ya yi accident ya rasu, aka kuma rasa motar da za a riƙa hawa." Fuska ya yamutsa ya ce, "A kira man shi yanzu, na bada 30 minutes." To, ta ce tana ijiye gyalen hannunta tare da zaro wayarta ta Aima wacce ta sai mata. Ta fara neman layin da aka yi save da wannan yaron. Alkunyan mutanen da wa yaransu na fari. Bayan an ɗauka ta ce, "Wannan yaron, ka zo yanzu maza don Allah. Nan gidan da nake aiki. Eh, Bayan mu nan. To shikenan, ina jira. Allah ya yi albarka. Ta ƙarasa tana datsa wayar tare da kallon gefen Alhaji Adnan da yake ta mutsu-mutsu. Yana jin kamar an sa mai maciji cikin wando. Duk ya kasa sukuni, sai uban faɗi yake yana tashi, yana ƙara babbaza babbar riga. Alhaji yana hanya cikin izinin Allah, ta ce tana miƙewa ta yi kicin. Kai ya jinjina mata, yana auno hukuncin da zai wa Aima. Gashi ta hana shi aikin shi, ta kuma ƙi aminta da shi. Wani tunani ya fara, wanda kuma cikin lokaci ya aminta da shi. Tabbas ya aminta da shi, don babu makawa fitar da ta yi jiya wani ta je ya kwanta da ita. Ran shi ne ya sake ɓaci, ya ji matuƙar zafi a zuciyar shi. Don shi kanshi yana son Aima ƙwarai, amma shi baya son matsawa, yana ba ma aikinsa lokacinsa ƙwarai, baya so komai ya katse sa cikin lamarin shi. Yanzu ya zame masa matsala. Baraka da har ta koma kicin ta sake fitowa har ƙasa ta ce, Alhaji ya iso, yana can wajen gate ɗin farko. Fita ki shigo da shi, ya ce ba tare da ya kalle ta ba. Tashi ta yi ta fita, ba a jima ba suka dawo da wani matashin saurayi mai tsananin kyau da haiba. Chocolate colour ne, irin mai hasken nan, wato sirkin madara da milo. Amma a idon wani za su iya ce masa fari ma. Yana da doguwar fuska mai ɗauke da manyan idanu masu yalwar gashi, girar shi ciccike. Kai, ya yi kyau dai, masha Allah. Wani shegen saje da ya adana a kan fuskar tashi da ya zagaye ya matuƙar yi masa kyau. Allah zan so ku ga wannan haɗaɗɗen matashin, ɗan shekaru bai fi 25 ba. Baraka ta ce, wannan yaron ina roƙon Allah ya sa alkhairi ne ya kawo ka gidan nan. Amin inna, ya ce cikin daddaɗan muryarsa. Sallama ta yi ta shiga falon yayin da Alhaji Adnan ya amsa. Ta ce, shi kenan, ga shi nan tsaye bakin ƙofa. Ok, shigo da shi, ya ce, yana zuba ma ƙofar ido. Fita ta yi suka dawo tare da sallama suka shigo su duka. Suka samu ƙasa suka zauna. Cikin sanyin muryarsa mai nuni da natsuwarsa da tarbiyyarsa ya ce, Yallaɓai, barka da rana. Alhaji Adnan ya ce, lafiya, ka iya mota? Kai ya ɗaga mishi kawai, don in dai isa ce ya fi Alhaji Adnan ɗin ma. Key ya bashi ya ce, gashi na ɗauke ka aiki, duk wata zan baka 50,000, ya yi ma? Don ko bana nan, ina so ka dinga min wani aiki ne da sai na tafi zan bar ma shi. Tom, Allah ya bani ikon yi, ya ce. Babu yabo ba fallasa, don ya kula Alhajin ɗan rainin wayo ne. Gani yake don zai bashi kuɗi, ihun murna zai ta yi yana masa daddafo. Ai aikin wahala zai mai. Don haka ba wani murna da zai zage yana yi. Zai yi godiya ga Allah, don ya san shi ne mai tsara komi kawai. Key ya bashi ya ce, gashi mu je ka kai ni wajen da zan huta. Karɓa ya yi, kamin ya juya ga mahaifiyar shi da gabanta ke faɗuwa. Ta manta bata ja masa kunne ba. Ta san halinsa sarai. Gwiwar ƙafarta ya dafa cikin sanyi da wani so da ke tsakanin uwa da ɗa. Ya ce, ina mai neman samun albarkarki. Ki taya ni fatan alkhairi ga abin da Allah ya zaɓa min, kin ji? Kai ta jinjina kamin ta ce, insha Allah wannan yaron za ka haɗu da rahamar Allah a duk inda kake. Allah ya tsare ka ya baka kariya. Ya sa albarka a cikin abin da za ka fara, ka ji? Tashi maza, kuma kar ka manta da addu'a duk sadda za ka hau abin hawa. Insha Allah, ya ce yana miƙewa. Alhaji Adnan dai baki ya taɓe yana ganin yaushe za ka tsaya kai ta rattafa zance haka kamar tsohon aku. Kai kana ma talaka, ai kuka ya dace kai ta yi kullum kana tunanin ya za ka samu manyan kuɗi su zo. Amma ka tsaya doguwar magana, wannan ke nuni da cewa ba ka ma nazarin zuwansu. Ni dai kam na ce dattijo mai kan kwakwa, ka manta Allah ne ke tsara komi? Fita suka yi inda ya fara zazzagayawa da shi cikin gari.
Shi kam ya hakince tare da sakin rafkeken cikin shi da ya zame mai halin da yake ciki garkuwa. Sun daɗe yana zaga gari har ya gaji, gaba ɗaya fuskar shi bayyane take da
ɓacin rai. To masu sauraro, bari mu dakata a.